Qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Ranar da mutum zai ga abun da ya aikata na ayyukansa, tsoron abun da zai faru da firgici, zai yi burin ina shi ma da ya zama ƙasa, yadda dabbobi za a ce musu kono turaba, za a ce wa dabbobi ku zama ƙasa, sai ya yi ta buri shi ma ina ma da zai zama dabba ya zama ƙasa, saboda bala'in da yake gani. Ya mance da nimar aljanna saboda yana ganin ba lallai same ta ba. Ya mance da wannan sakamako saboda yana ganin ya ɓata kawai ya zama irin yadda dabbobi suka zama ya fi masa kwanciyar hankali. Zaka Ubangiji ta'ala ce a wannan ranar babu sauƙi ga kafurai, babu sauƙi ga ɗan saɓo wanda suke saɓa bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dammacin za su yi burin ina ma law tusawwa bihumul ard, da ƙasa za ta buɗe ta haɗiye su. Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, su fa sani ba su isa su ɓoye wa Allah magana ba. Ma'ana babu wani abu da zai ɓuya wa Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da mutum ya aikata zai ga sakamakon aikinsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Waɗannan ayoyi na daga cikin ayoyi da suke ainihin rikitarwa tun a zamanin sahabbai. Wani mutum ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, wanda yana daga cikin turjumanul Qur'an, masanan fassaran Alqur'ani cikin sahabbai, daga addu'ar albarkan addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa abu da yawa in ya rikice wa sahabbai, musamman in na ma'anan Qur'ani ne, sai a je a tambayi irin su Abdullahi dan Abbas, saboda Allah ya masa baiwan fahimtan Alqur'ani mai girma. Allah ya bashi fiqhu, Allah ya bashi tafsirin Qur'ani da sanin ma'anansa, da sanin me dalilin saukan kowace aya a Qur'ani da kake gani, me dalilin saukanta, a ina ta sauka, me take karantarwa, me take nufi. Da haka wani mutum ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, ya ce masa abubuwa da yawa suna rikitar da ni a Qur'anin nan. Abdullahi dan Abbas ya ce masa shakkan Qur'ani ya shige ka? Ya ce a'a, rikicewa dai, ruɗarwa dai, na rikice na firgice, akwai wasu ayoyi da suke rikita ni a Qur'ani. Shi a fahimtansa yana ga kamar warware juna ayoyin suke yi, shi a fahimtansa yana ga kamar ayoyin suna karo da junansu. Alhali Qur'ani ku ba a samun a ce aya da ta inganta aya ce Qur'ani ne sannan ta yi karo da wata aya, haka bai zai yi ba a Qur'ani. Amma shi yana ganin waɗannan ayoyi suna tuƙa da warwara a tsakankaninsu. Da haka ya so ya samu Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce shakka kake? Ya ce a'a, laysa huwa bishak walakin ikhtilaf, ba shakka bace akar makalla, amma dai rudewa ne, na rude gaskiya, na rikice, ban fahimta ba, ina son in gane. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce masa menene yake rikita ka? Karanta aya Fatima talafa alayka min zalika, karanta ayan da ke rikita ka ko ayoyin da suke rikita ka, amma bayani ya zo gindin magani ko? Na'am, ya karanta ayoyin za a warware masa, za a mai bayanin su don ya fahimta, ya daina mai samun rudani yayin da yake karanta Alkur'ani mai girma. Sai ya ce wa Abdullahi dan Abbas asma'ullaha ya kulu, a wani kun ina karantawa sai in ji Allah ya ce a Qur'ani summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah ya faɗi wannan. Allah ta'ala ya ce su kafurai ganin azaba ke da wuya, ganin bala'i ke da wuya a ran tashin kiyama, zaka ji suna rantsewa suna cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikina, mun rantse ya Ubangijinmu wa mun shirka ba, alhali kuma mushrikai ne, sun mutu suna shirka, kuma sai su faɗi wannan kalmar. To gashi a wannan a nan kuma Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, ba a iya ɓoye wa Allah magana. Ya za su yi su faɗi irin wannan magana a gaban Allah? Can an ce za su faɗa, a nan kuma an ce ko sun faɗan ba zai yi tasiri ba, ko kuma ba zai yi amfani ba. Abdullahi ɗan Abbas sai ya ce masa, ya mai bayani, ya ce masa to saurara ka je da bayanin yake. Ya ce wancan aya da ka karanta sun malam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbana ma kunna mushrikin, zai faru ne lamma ra'aw yawmal qiyamati anna Allaha la yaghfiru illa li ahli al-islam. Za a tsaya a dandalin kiyama, sai kafurai su ga da mushrikai, sai su ga ai Allah yana ta yafe zunubai. An taho da group ɗin mazinata, Allah ya yafe musu. An taho da group ɗin wasu mashayan giya ne ma, amma Allah ya yafe musu. Kaga duk manyan laifuka ne. An taho da group ɗin wasu 'Yan fashi da makami ne, amma Allah ya yafe, an ce su tafi aljanna, an yafe musu. Sai ga wasu kuma 'yan shirka, hatta masu ƙananun shirka, Allah sai ya sa a ture su gefe, a ƙi musu, a ƙi yafe musu. To wannan ganin cewa Allah ya baya yafe wa mai shirka shirkarsa in ya je da ita lahira, wannan zai firgita su, ya ɗaga musu hankali, sai su haɗa baki su ce ya kamata su haɗa baki su ma su ce ba 'yan shirka ba ne. To akwai yadda za a yi ne? Ba duniya ba ce, ba ciwa-ciwa ko ba noƙewa, ba yadda za a yi mutum. Dama kowane mutum yana da group ɗinsa. Duk mazinaci a group ɗin mazinata zai tashi in bai tuba ba. Ba abun da zai hana shi fita a layin mazinata sai in Allah ya fi mishi. To ta ya zai ya fita ba tare da Allah ne ya yafe masa ba? Kaga bai zai yi ba. Don haka tunda su ma shirka suka yi kuma da ita suka je lahira, kuma Allah ya shelanta cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce duk wanda ya masa shirka ya mutu ya bai tuba ba har ya je lahira da shirkan, Allah ba zai yafe ba. A'a, to ashe ba su da wadda za su yi face su tashi cikin group ɗin ɗan shirka, ko ba haka ba ne ba? To amma a hakan sai su haɗa baki, sai su kama cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikina, ya Allah wallahi mun rantse ba mun shirka ba. Abdullahi dan Abba zai ce to a daidai lokacin yana yi wa wancan bayani ne, ya ce to a daidai lokacin fa yahtimu Allahu ala afwahihim, Allah sai ya sa a kulle bakunansu. Dama ba bakin ne mai ƙarya ba, Allah sai ya sa a nane bakin, kamar da Allah ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. A ran tashin kiyama za mu toshe bakunan aito masu sako, masu son yin ƙarya gaban Allah. Ba bakin zai yi magana ba, harshe ba shi zai ba da bayani ba, da idanu da harshe da kunnuwa da kafafu da hannaye da sauran fatan jiki su za su yi bayani, in ji Allah subhanahu wataala. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ce sai a toshe bakunansu. Da an toshe bakunan shikenan sai a ce kowa ya yi shiru. Daidai lokacin sai a ce wala yaktumuna Allah hadisa, ba su isa su koya wa Allah magana ba. A yau ba a buƙatar jawabinsu, ba a buƙatar harshe ta yi magana. A'a, zina aka yi, eh to ke harshe ba a nemi bayanin ki ba, ki shiru. Za a tambayi kafa, eh da shi ya taka ya je. Za a tambayi ido, akwai irin zinansa, ba yadda za a yi zina ido bai yi ba ko. Za a tambayi kunne, akwai kalan zinansa, zai yi bayani. Ba yadda za a yi zina kunne bai yi zina ba, muddin mutum ba kurma ba ne. Ta'annan in ma da ido da kurma, duk mutum kurma ne bai gani, to dai fatan jiki kan sai ta yi zina kan farji ya yi zina. Mun fahimta? Ko hannu sai ya yi zina kan farji ya yi zina. To hannayen da ƙafafun da fatan jikin duk su za su yi zina, da shi al'auran shi zai yi bayani cewa wane cewa ya yi zina. Kaga magana ta ƙare ai. Shi sa Allah ta'ala ce wala yaktumuna Allah hadisa, ba sa iya ɓoye wa Allah ta'ala magana a wannan ranar. Ba wata magana da za su yi ta wai su abin nan su ainihin ɓuya ko su yi wa Allah ƙarya ko su yi ƙarya a dandalin kiyama. Wannan yana nuna mana hatsarin mutuwa da shirka ɗan uwa, ƙarama ko babba, duk bala'i ne. Babu zunubi da Allah ya shelanta ƙarara a fili ya ce ba zai yafe ba in ka mutu kana yi sai shirka. Duk girman sauran laifuka mutum na iya tafiya da su lahira, amma Allah ya yafe masa. Wannan fa bai baka amintuwa wai ka ce to shikenan tunda haka ne bari kai ta laifi ka tafi da shi Allah zai yafe ba. A'a, wannan ana gaya maka sunnar Allah ne da ka'idarsa. Sannan ana gaya maka ne kai mutum in ya mutu yana musulmi, muddin ba shirka yake ba da tauhidi, to insha Allah ta'ala ba a fatan saƙon nan waya na shi shiga aljanna, zai shiga aljanna. To amma abun tsoron kar ka tafi da laifin, don akwai yiwuwar Allah ta'ala ya gudanar da hukuncinsa akan ka cewa sai ya hora ka gwargwadon laifin da ka je da shi. Kaga mutum ya shiga bala'i kenan. Akwai yiwuwar Allah ya ki yafe laifin, Allah ya ce sai ya hora mutum gwargwadon laifin da ya yi. To kuma shi a horo na lahira ba a iya ɗaukansa, ko na duniya ne ba kowa ke iya jimre masa ba, ko azaba na ɗan adam ɗan uwanka, wani kalan azaban ba ka iya jimre mata duk jimriyarka, balle kuma wancan ranar ma'aikatan mala'iku ne ba mutane ba, ma'aikatan ba su da tausayi. A nan kuma masu maka duk dai rashin tausayin su ɗan adam ne, dole akwai wani nau'in na tausayi da zai iya kama su a matsayin su na ɗan adam, amma mala'iku su ba su da wannan ɗabi'ar, ba su da wannan halitta. Da haka su zabaniyawa jira kawai suke su ci Allah ya ce su yi su yi, kuma in sun kama yi kar ka ɗauka akwai wani ihu ko raki da ɗan ƴan wuta suke yi ya dame su, ba ruwansu, ba ruwansu.
Su kaman wannan rakin ma ƙara musu ƙaimi yake wajen mai aiwata umarnin Allah subhanahu wata'ala. Sanda ma ɗan wuta ko wanda ake azabta su suke ihu, mala'iku cewa suke yi, "O, dariya kake, izgili kake wa Allah," sai su ƙara yi wa mutum azaba. Kaga kenan bala'i ne wannan. Da haka mutum ya kiyaye kar ya je wa Allah da shirka. Allah ka tsare mu da shirka ƙarama ko babba. Sai Allah ta'ala ce, ya ayyuhallazina
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Malamai suka ce duk wannan da sanda kaji Allah ya yi kira da wannan harafi na kira, to lalle ka saurara da kyau, kasancewanka mumini musulmi da kai ake. In kana gyangyaɗi ne, buɗe ido, ko in bacci kake yi, tashi, in kasala kake yi, maza farka, natsu. Mun fahimta? Ka mai da hankali, ka ba da attention ɗinka, ka ba da natsuwarka da sauraronka mai Allah zai faɗa. Don ɗayan abu biyu ne, ko dai Allah zai yi umarni ne, ko Allah zai yi hani ne. Da haka sai ka saurara. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, kar ku yi sallah wa antum sukara, kuna buge, kuna cikin maye. Allah ta'ala ce kar ku yi sallah kuna buge, kuna maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san me kuke faɗi, wato sai kun wantsake, sai hankalinku ya dawo jikinku, sai kun zama cikin hayyacinku. Wannan da farko yana nuna duk wanda ya sallah a buge ba shi da sallah. Mun fahimta? Wannan aya ko daidai wannan wuri ya sauko ne kafin a ainihin haramta giya gaba ɗaya. Kafin a haramta giya gaba ɗaya. Mun fahimta? Wannan ayan ta sauko. Malamai suka ce sababin saukanta na daga cikin sababin saukanta, Abdurrahman bin Auf radiyallahu an yana daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Wata ran yayi ma'aduba, ya ce ma'aduba shine kayi wani nau'in abinci, ka gayyaci abokanka a zo a ci abinci a gidanka. Yayi irin wannan, sai ya gayyaci wasu daga cikin abokansa. Daga cikin waɗanda aka gayyata har da sai na Ali yana ciki. Aka zo aka ci aka sha. Kafin nan ba a haramta shan giya ba a farko. Da haka duk wanda ya saba sha yana sha. Da aka hadda giyan aka samu aka ɗan kwankwada. Mun fahimta? Kuma aka ɗan yi mankas, giyan ta kai karo. Kuma ga lokacin sallah ya yi. Za ka ce, to wa zai yi sallah? A wata ruwa aka ce, to kai ne mai gida, ai ka yi sallah. Abdurrahman da kansa, ku duba matsayinsa jama'a. Kun ga giya shegiya ce. Ya kama zai yi sallah, sai ya kama qul ya ayyuhal kafirun. Ya karanto qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Daga nan an samu matsala ku. Wa antum ta'buduna ma na'budu. Haka ya caccanza abubuwan, ya rikita har zuwa ƙarshen sura ɗin. Aka je aka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce, ya Rasulullah, kaji kaji abin da ya faru yau a gidan Abdurrahman dan Auf. Ga manyan abokansa sahabbai a ciki. An je an ci abinci, an sha abun sha, an bugu, kaji abin da ya faru. Qur'ani an gagara karantawa. Ba a juma ba sai ga Jibrilu da wannan aya. Allah sai ya sauko da aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna.
Aka hana yin shan giya da cewa ya ku masu imani, idan lokacin sallah ya kusa to kar ku sha giya, ku bari sai kun yi sallah cikin hayyacinku. Mun fahimta? Sannan wato shi giya ya zo mataki-mataki, hana shi ya zo mataki-mataki ne. Wannan shine mataki na biyu. Tun a farko kafin wannan ayan ta sauka, sai na Umar da kansa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi da kansa ya tambayi annabi, ya ce ya Rasulullahi, giyan nan kam bayyin lana biha bayanin shafiyan, a mana bayanin ta mana gamshashe, me matsayinta. Annabi ya shiru. Allah ya saukar da aya, yas'alunaka anil kamri wal maisiri qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbar min naf'ihima. Ya Rasulullah, suna tambayan ka dangane da giya da hukuncin giya da hukuncin caca. Allah ta'ala ya ce musu giya da caca suna da laifi, suna da zunubi mai yawa, amma suna da ɗan amfani ɗan kaɗan wanda mutane ke amfanuwa da shi, amma fa cutar da ke cikinsu ya fi amfaninsu yawa. To kaga wannan ayan bata ce a bari ko kar a bari ba, ko bata hana ba. Sai na Umar tun a wannan lokaci da wannan ayan ta sauko, da yawa cikin sahabbai da suka ji daga lokacin suka nisanci shan giya daga lokacin, duk da yadda suka saba da ita. Sannan sai wannan qadiya ta zo ta faru a gidan Abdurrahman dan Auf. Manzon Allah ya ji labari, Jibril ya zo da wannan aya, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku masu imani, in lokacin sallah yayi kusa to kar ku sha giya, kuma kar ka je kai sallah kana buge sai ka wantsake ka dawo hayyacinka, hatta ta'lamu ma taqulun kenan. Daga wannan da yawa cikin sahabbai nan ma suka ƙara nisantanta. Wato hikima ce ta Allah subhanahu wata'ala da kuma rahama ga bayi, tunda giyan nan ta zama tamkar abun shan mutane. Duk gidan da ka je ita za a fara baka kamar ruwa. In ka je majalisin mutum ita zai gabatar maka. In ka zo a matsayin bako, babban abin da mutum zai fara mika maka a matsayin ya martaba ka, ya mika ma dan tulun giya da dan kofi a zuba maka ka dan kurɓa kafin a kama hira. To kaga in aka ce an hana ta rana ɗaya, za a iya samun damuwa ko? Allah ta'ala sai bi mataki mataki. To wannan shine mataki na biyu. Ana cikin haka, bayan an rage wa mutane sha'awanta, wasu ma sun daina shanta, Allah ta'ala ya saukar da aya na ƙarshe na haramta giya da take suratul ma'ida. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, kun ga giya da caca da ainihin kibon ƙuri'a, ma'ana ƙuri'a wanda ainihin wanda ake a jahiliya, in mutum zai yi abu sai ya je akwai ainihin kahin wanda yake kula da waɗannan kibau, sai a ce to a zura su a kaɗa a kaɗa a ce ɗauki. In ka ɗauko fara mai farin kai a ce sa'a tafi je ka yi, in ka ɗauko mai bakin kai a ce dakata tukunna akwai damuwa. To irin wannan Allah ce da su waɗannan abubuwa da camfe-camfe da ake yi, rijisun min amali shaitan, ƙazanta ce, aikin shaitan ne, fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, don ku ci nasarar duniya da lahira. Sai na Umar yana jin wannan sai ya ji wani daɗi, ya ce intahaina intahaina, mun hanu ya Allah, mun hanu ya Allah. Daga nan annabi ya tura ɗan shela, ya yi ta bin cikin garin Madina kororo kororo, yana shela yana karanta wannan aya, yana cewa mutane daga yau giya ta haramta. Yana bi yana me yana shela. Daga nan giya ta zama haramu. Kafin nan Allah ta'ala a wannan aya, wato kan a saukar da wancan a hana gaba ɗaya, Allah ta'ala sai ya ce to kada a sha giya in za a yi sallah. Kamar da muka faɗa, wannan sai ya taimaka da yawa. In aka ce misali rana ya zo ƙarfe 11, bara a sha giya ba har sai bayan isha'i. Mai shan giyarsa sai shan giya je ya kwanciyarsa. Mun fahimta? Ya tashi kafin asuba ya wantsake yayi sallan asuba. In aka yi asuba ya ɗan ci karyawansa sai ya ɗan danna ko nan ma dai kan azahar ta sake shi, ko ba ka ba ne ba? Ai dai an samu sauƙi, wanda da duk bayan awa ɗaya ko duk minti kaza ko duk inda mutum ya je ita zai kurɓa, akwai sauƙi. To a haka da wancan ayan ta ƙarshe ta sauka ta haramtawa gaba ɗaya, sai aka samu sauƙi, bata cutar ba. Shi yasa yanzu da kake gani in mutum na sabo, don za ka mai wa'azi, in dai su wani kalan sabo ne, kar ka ɗauka wai Kai burin wai ka gaya mai atake bari, a'a. In ka mai wa'azi a cikin kashi 10, kai ƙoƙari Allah ya taimake ka ya rage na kashi 1 ko 2, to an ci nasara. A haka mataki a hankali a hankali, kana ɗan sa masa ido, kana mai wa'azi, sai kaga yana ɗan ragewa, yana ragewa, wata ran sai ya zo yake daina gaba ɗaya. Da haka duk abin da aka ce mutum ya saba da shi, musamman irin waɗannan abubuwa na zuƙan sigari, na shan wiwi, na haɗe ƙwaya, na shan giya, sabo da caca da kake gani bala'i ne. In mutum ya saba da ita, yadda ka san masifa, bala'i ne. Mutum ya barta a take sai a hankula. Mun fahimta? To abubuwan nan a hankali a hankali ne mutum yake mai ake bin sa a hankali, sai kaga Allah taimake shi ya bari. Amma wai a take lokaci guda, a'a. Tunda ai ga Allah da kansa da ya halitta, kun ga irin mataki da ya bi wajen hana irin wannan sako, saboda Allah ya san yadda saƙon ya riga ya yi tasiri a zukatan bayinsa. Allah ta'ala ya ce kar a kusanci sallah ana buge. Da haka kar mutum ya kuskura ya je ya yi sallah yana buge, ɗauka yana sallah. Kar mutum ya ɗauka yanzu ana azumi, mutum zai bugu da asuba ya ta bacci har magariba ya tashi, ya ɗauka yana da azumi, ya ɓata kansa lokaci. Mu kiyaye, mun fahimta? Don bai ɗanɗani abin da ake so mai azumi ya ɗanɗana ba. Wannan ɗan kishi da kake ji, ka ji maƙogwaronka ya bushe, ka ji wani cikinka ya yi ɗauɗumi, wannan abu shi ake son ka ji don ka samu ladan. To kai ka je ka yi ni kana bacci, ka sa ka sha wani abun bacci, baka san wannan ba, baka samu ladan ba, baka yi azumin ba. Mun fahimta? Baka yi azumin ba. Don haka mu kiyaye, kada ainihin mu yi wa kanmu hasara. Allah ta'ala sai ya ce wala junuban illa abiri sabilin hatta tattasilu. Ga wani doka na gaba: kar ku kuskura ku je sallah, ku je masallaci da janaba a jikinku, illa abiri sabilin, sai mutumin da zai je ya tsallaka hanya ya wuce, hatta tattasilu, sai kun yi wanka. Kar ka zo da janaba a jikinka ka shiga masallaci. Ba a shiga masallaci da janaba, ko shiga irin na zama, sai shiga irin na wucewa. Abiri sabilin ba wai dan hanya matafiyi ake nufi ba. Abiri sabilin abin da ake nufi da shi shine wanda zai zo daga kofan can ya tsallaka ya je ke kofan can don wata buƙata. A farkon karo masallacin manzon Allah cike yake da kofofi. Hadisi ingantacce wanda ke ƙara tabbatar da ma'anar wannan magana, wanda malaman tafsir da yawa sun kawo shi. Masallacin manzon Allah cike yake da kofofi, kowa da ya fito daga gidansa kawai kofarsa tana nan ta shiga gidan masallaci. Wani kuma in zai shiga gidan ma ta haraba ta cikin masallaci zai gilma ya shiga gidansa. Haka da masallacin manzon Allah yake kafin annabi ya sa doka a kukkulle. To sai ya zamana so da yawa wani zai tashi da janaba, ruwan da zai ebo yayi wankan janaban bare samu ruwan ba, sai ya gilma ta ƙofar masallaci ya tsallaka, ya je tsallaka ya ebo ruwa ya zo yayi wanka. To wannan sai aka ce babu laifi, an mai afuwa. Haka ko a yanzu in janaba ta same ka, ga kuma masallaci, ga ruwan da zaka eba, sai ka shiga ta masallaci ka je bayan gidan yana ta can, ba inda zaka bi sai ka bi ta masallaci, babu laifi ka zo ka wuce, abiri sabilin sunanka. Abinda aka hana ka shine kar ka shigo masallaci ka zauna da janaba a jikinka. Mun fahimta? Zama kowane iri ba yadda ka yi ba, sai ka je ka yi wanka, ka ainihin shi kimtsa, ka tsaftace jikinka kafin ka dawo ka shiga masallaci. Shi yasa Allah ce illa abiri sabilin, sai wanda zai dan tsallaka hanya daga ƙofa ya fita wata ƙofa, shikenan, hatta taktasilu, sai kun yi wanka. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarshe kafin ya rasu cewa yayi suddu kulla kaukatin illa kaukata abubakarin. Alkaukatu shine irin waɗannan ƙofofi da suke shigowa masallaci. Annabi ya ba da umarnin cewa a rufe su gaba ɗaya, sai ƙofar Abubakar kaɗai annabi ya ce a bari, ƙofar mashigar sayyidina Abubakar kaɗai. Akwai ruwayan da ya zo da kuma ƙofar Sayyidina Ali, malamai sun ce ruwaya ce mai rauni gaskiya. A lokacin annabi ƙofar sayyidina Abubakar kaɗai ya ce a bari. Malamai suna kawo wannan daga cikin dalilai da ke tabbatar da sayyidina Abubakar shine kalifan annabi bayan ya rasu, saboda zai buƙaci shigo masallaci daga can dare a matsayinsa na shugaba, kuma a koyaushe kofarsa kaɗai annabi ya ce a bari, amma duk sauran kofofin daga ainihin bakin katangan haraba annabi ce duk a toshe a gini, a bar ƙofar waye? Sai na Abubakar kawai ita ce ainihin wato za a bar masa. Har yanzu in ka je tsohon masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam zaka akwai babu Abubakar, ko inda zaka bi ka dubi asalin abun yadda yake, akwai babu Bilal, Bilal yana da ƙofa, babu waye, babu waye, babu waye, duk wannan abuwafin akwai su da, amma duk annabi ya sa a toshe su a bar ƙofa guda ɗaya ta Abubakar. Da haka wannan sai ya tabbatar da cewa abiru sabilin an halatta masa ya shiga ta masallaci ya wuce ba tare da ya zauna ba, wannan babu laifi ko da yana da janaba a jikinsa. Sai Allah ya ce wa in kuntum marda Aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti. Idan ku kun kasance marda, ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko kuna halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko ɗayan ku ya zake wana ya yi je bayan gida kuma ba ruwa, ko bai yi tsarki ba, ko ya yi tsarkin bai yi alwala ba, mun fahimta, ko ya yi bayan gidan bai yi tsarki ba saboda ba ruwa, aw lamastumun nisa, ko kuka sadu da matanku, Ubangiji ta'ala ce falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. Waɗannan abubuwa duk suna buƙatar ruwa, mun fahimta, suna buƙatar ruwa a tsarkake wato da su da shi. Allah ta'ala ce to duk waɗannan ababaɗai, in ma ruwan don ka yi wanka, misali kana da janaba, ko in ma ruwan don ka yi alwala saboda baka da alwala za ka shigo masallaci, in ma ruwan don ka yi tsarki kafin ka yi alwala, mun fahimta, saboda baka da tsarki ka je ka yi taɓa ruwa, ka yi fitsari ko ka yi bayan gida. Allah ta'ala ce to duk wannan abubuwa in ya same ku, nan ma kar ku shigo masallaci tukunna haka kawai, sai kun yi abun da za a faɗi. Allah ce fatayammamu sa'idan ɗayyiba, ku ainihin wato nufi wuri wanda yake mai tsarki mai tsafta, ku buge shi, ku shafi fisakunku, famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum, ku shafi fisakunku da hannayenku kafin ku shiga ku yi sallah ko kafin ku yi sallah. Ma'ana duk wanda yana maganar la taqrabu salata kenan, in dai ba maganar tsarki to sai an dawo ta maganar taimama. Wannan taimama yana daga cikin rukhsa da Allah ya yi wa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji manzo sallallahu alaihi wasallam ce uditu kamsan lam yutahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, an bani abubuwa biyar wanda ba a bawa su annabawan da suka gabace ni ba. Daga cikin su akwai nusurtu birru'b masirata shahr. Annabi ce an taimake ni da jefa tsoro cikin zukatan makiya tun sauran tafiyan wata guda. Sa'annan waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Abu na biyu, an sanya mini wato ainihin ƙasa masallaci kuma mai tsarki. Ma'anan masallaci, duk inda ka samu wuri mai tsarki zaka iya sallah in ba bola ba ne, zaka iya sallah a wuri in ba kwata ba ne, mun fahimta, mayanka kenan. Bayan zaka iya sallah wuri in ba cikin makabarta ba ne, zaka iya sallah wuri in ba bayan gida ba ne ba, mun fahimta. Duk wanda zaka iya sallah a kai. Saɓanin sauran al'ummatan da, in kana gona ko kana kasuwa ko kana ina, in lokacin ibada yayi sai ka je inda aka ce nan ne wurin yin ibada kafin ka ibada Allah ya karɓa. Mufa in kana gona ma alwalarka za ka yi kawai ka dubi gabas ka yi sallan ka ko kuma ta yi. Sa'an nan wa tsahuran, an sanya mini kasan tsahur, ma'ana abun yin tsarki. Ma'ana sai manzon Allah ya ce duk mutumin da bai samu ƙasa ruwa ba, to kawai ya buƙi ta ƙasar kanta, ya shafi fiskarsa da ita da hannayensa, ya tashi ya sallah. Kaga ta zama masjid ɗinka, ta zama tsahur ɗinka. Wannan ruksa ce da Allah ya yi wa manzon Allah da al'ummansa, wanda sauran al'ummatai ba su samu wannan ruksa ɗin ba. Sannan wa uhillat liyal gana'i, an halatta mai cin ganima da sauran abubuwa guda biyu. Daka taimama ruksa ce da Allah ya yi mana. Menene sababin samun wannan ruksa? Sababin sa yana daga cikin wato ainihin samuwar taimama ko ayan taimama, sanadiyarsa ya fito daga mai ahalin Sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu. Manzon Allah ya yi tafiya da amaryarsa na Aisha radiyallahu anha. A hanyar dawowa annabi ya yada zango a wani wuri wanda wannan wuri babu ruwa, kuma a ainihin kayan guzuri ba ruwa, wuri ne da ba rijiya a wurin, wuri ne da kuma da aka yada zango kuma babu ruwan da za a yi amfani da shi lokacin sallah yayi a hannun mutane. An tashi za a tafi, Nana Aisha lokacin bata gama girma sosai ba, sai ta rasa abun wuyanta, sai ta kama nema. To kaga ango zai tafi ya bar amaryarsa, kaga annabi ma zama ya kama shi kenan. Aka kama neman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai ta yi zamanta ita, annabi da sauran sahabbai an fantsama ana nema. Sai aka kai wa sayyidina Abubakar bayanin cewa to kaga fa abin da Aisha ta yi, ta riƙe annabi a wannan wuri da mutane, ta hana annabi tafiya akan wani abun wuyanta. Kaji kaji, kuma wurin nan babu ruwa, kuma a sanadiyan abun wuyan ta ce ba za ta bar nan ba sai an gano shi. Annabi kuma ya biye mata ya zauna. Sai na Abubakar ya taso, lokacin da ya taho Sai ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemo ya gaji, ya zo yana kwance, ya aza kansa akan yayi filo da cinyanta radiyallahu anha. Ita tana jingine da raƙuminta, Annabi ya yi filo da cinyanta yana kwance akan kafanta. Sai na Abubakar ya zagayo ta ɗayan gefen da ainihin murya munkafin, yana magana a hankula, yana ke ba kya ji, ya za a yi ki riƙe manzon Allah a wurin nan? Har tana kwatantawa, ta ce yana haka da yatsanta yana zunguran haƙarƙarinta nan. Ta ce wallahi zafin da take ji kaɗan ta zabura, in ba don tunanin kada ta zabura Annabi ya ji motsi ya farka ba. Ya ce babanta na mata magana yana zunguranta da yatsansa yana mata faɗa, da za a yi ki riƙe Annabi a nan, kin riƙe mutane, kin san ba ruwa. Yana ta faɗa. Shikenan wannan wurin da haka ya haƙura ya barta. Lokacin sallah yayi, aka rasa ya za a yi ba ruwa, ya za a yi ba ruwa. Allah sai turo mala'ika da wannan aya cewa wa in kuntum junuban, ko ka ɗauko wancan ta suratul ma'ida ko wannan duka, wa in kuntum junuban wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastumun nisaa, wannan kenan, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydiyakum. Allah ya saukar da ayan taimama. Sai Annabi ya ce to maza kowa ya buga ƙasa ya shafi fuska ayi sallah. Sai aka buga ƙasa aka yi abun nan, aka ainihin me, aka kama sallah. Sai kuma abun ya zama kuma abun magana. Kaga fa ashe riƙe mu da tayin nan wani sanadi ne. Wani cikin mawaƙan manzon Allah sai da ya mata waƙa a wurin da baituka masu yawa, ya ce wannan ba shine alkhairin ku na farko ba ya ahalin gidan Abubakar, ba shine alkhairi da al'ummar nan ta samu a sanadiyan ku ba. Ya jingina mata, ya kirara ta. Tashin da za a yi a tafi, kafin ta hau hau da jinta sai ga ainihin abun wuyanta a ƙasan kusa da inda take zaune. Dama Allah ya kaddara a zauna ne a samu wannan ruksa ɗin. Mun fahimta shine kawai duk wahalar da aka sha da ɓata lokaci, kaga an samu ruksa kuma a haka. Don haka wannan shine sanadiyar da aka samu wannan. Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya yana nuna mana taima yadda ake. To ya ake taimama? Taimama a taƙaice, idan ka buga da hannunka, bismillah, in akwai ɗan abun da ya makale ka ainihin hura. Hadisi ya zo da ka hura ko kaɗan kakkaɓe kaɗan abun ya faɗi, saboda kar ka je ka ainihin amfani da wani dutse ko wani abu mai ji maka a fuska. Ka shafi fuskanka, ka shafe ta gaba ɗaya daga faɗin kunnen nan har wannan, daga saman matsiran gashin nan har zuwa ƙasan haɓa, ka shafi fuskanka. Da wannan bugun kawai sai ka shafi hannayenka. In kai haka ka cika tayammuma kamar da Qur'ani ya tabbatar kuma Annabi ya aikata aikace, sai ka tashi kai sallar, magana ya ƙare. Akwai hadisin da ya zo, duk da malamai suka ce ruwayarsa yana da rauni ƙwarar gaske, cewa manzon Allah ya buga taimama a bongo, ya buga da farko ya shafi fuskarsa, da ya shafi fuska sai ya ƙara bugawa sai ya shafi hannayensa har zuwa gwiwan hannu. Mun fahimta, malamai suna ta tattaunawa hannaye da aka ce zuwa wuyan hannu ne ko zuwa gwiwan hannu ne, me ake nufi? Zance mafi inganci zuwa wuyan hannu ne. Akwai masu cewa gwiwan hannu don sun ce aidikum yana nufin hannu. To menene al'aidu? Suka ce ai daga nan har kafaɗa yana ɗaukar ma'anan aidu. Wasu suka ce a'a, aidikum iya nan kawai ya wadatar, aidikum ne. Suka yi amfani suka ce to ai ga dalili da Allah ta'ala ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, da Allah ya ce barawo da barauniya a yanke hannayensu, ina aka ga Annabi ya yanke? Ina ake yankewa? Har nan har ka faɗa iya bismillah, iya nan ne ko? To iya nan ya wadatar. In ka shafi iya nan, ka shafi fiskanka, magana ta ƙare, sai ka tashi kai sallan ka, taimama ta yi insha Allah ta'ala. Wannan a taƙaice kenan. Da haka Ubangiji ta'ala yake bayyana mana irin wannan ruksa. Wannan ayar tana ɗauke da hukunce-hukunce masu yawa ƙwaran gaske. Allah ya datar da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Ubangiji ta'ala ce alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi, shin baka ga zuwa ga waɗannan Yahudawa da aka ba su littafi ba, wanda Allah inuwar Allah ta bibiye su har kiyama ta tashin nan ba, waɗanda suke ainihin yashtaruna dalalata bil huda, suna sayan sai wato sayan bata da shiryar da Allah ya ba su. Allah ya shirye su, Amma sai suka sai da shiriyar, suka riki bata, suka zabi bata akan shiriyar. Kaga wannan shine ciniki hasararren ciniki kenan, ciniki mara riba kenan, a ce mutum ya musanya shiriya da bata. Yashtaruna dalalata bil huda. Shi yasa a wani gwala ce fama rabbihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Kai, wannan kasuwancin su ba riba, ba ta yi riba ba. Akwai riba jama'a ga mutumin da ya sai da shiriya da bata? Babu riba. Akwai wata nasara ko ci gaba ga mutumin da ya bada shiriya ya karbi bata? Ba nasara a wannan ciniki, babu albarka a wannan ciniki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, shin baka ga waɗannan Yahudawan da Allah ya ba su nasiban minal kitabi, wani kaso na littafi ba? Maimakon su yi amfani da wannan kaso na shari'a, su yi amfani da shari'ar da ke cikin littafin su amfani duniya da lahira ba, amma sai suka koma yashtaruna dalalata, suna sayan bata. Mun fahimta? Yashtaruna dalalata, suna sayan bata da me? Da shari'ar da aka ba su. Suna sayan duniya, ma'ana da lahira da aka ba su. Allah ya ba su hanyar shiga aljanna, amma sai suke musanya wannan hanyar da hanyar tafiyan wuta, tafiya wuta. Bayan hakan ba su tsaya a kansu ba, annobar tasu mai yaɗo ce. Allah ya ce wa yuriduna an tadillu sabil, kuma so suke yi ku ɓata kamar yadda suka ɓata daga barin hanya. Ku kiyaye su. Ma'ana Allah na jan hankalinmu, yana faɗakar da mu cewa su Yahudu sun ɓata, kuma ba su tsaya, ɓata ba ta tsaya kansu ba, kullum sake-sake suke yi wajen yuwadduna law takfuru na kama kafaru, so suke yi su kuma ku kafurce, ku ɓata kamar yadda suka kafurce suka ɓata. Kullum aikin kenan. Kuma in ka duba abin da ke faruwa kenan ko ba Yahude bai son ya tafi shi kaɗai, kamar da shaidan da ya ɓata kullum dare da rana aiki yake tukuru don ya tafi da al'umma. Ya yi alkawari wala udillannahu wala umanniyannahu wala amurannahu fala yubattikunna azazal an'ami wala amurannahu fala yughayyiruna khalqa Allah. Ka duba alkawarin da yi ta kowane ɓangare, sai ya zo sai ya cizgi tawaga mai yawa ya tafi da ita wuta. Sannan ya yi alkawarin zai zo ta dama, ta hagu, ta baya, ta gaba don ya same ka. Ya yi alkawari yana da hanyoyi daban-daban, yana da ƙugiyoyi daban-daban. In ya jefa wannan ƙugiyar ka kauce ma, kar ka ɗauka shi kenan, zai ƙara jefowa. In ka kauce, kar ka ɗauka shi kenan zai haƙura, jefo ma zai yi ta yi. To duk lokacin da kace ka gaji da kaucewa, to fa sai ya kama ka. To za ka shaidan ka kiyaye, kar ka ɗauka shi zai gaji, sai ran da ka mutu. Allah ka tsare mu da sharrinsa. Shi yasa Allah ya bayyana mana tun a farko, inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Kuma in ka je ran tashin kiyama kana cewa shaidan ya ɓadda ni, Allah zai ce alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ban gaya muku bane, dama shaidan makiyin ku ne, kuma ke yasa a bayyana take cewa kar ku bauta masa. Kuma shi ma zai fito a dandalin kiyama. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaidan zai zo a kiyama ana Allah shaidan ne ya ɓadda mu, shaidan ce, shaidan ya ce a'a, ai Allah ya ce muku ku bi shi zai ba ku aljanna, kun san alƙawarin gaskiya ne, ni kuma na ce kar ku bi shi, ku bi ni. Da na ce kai zina, da na ce kai caca, da na ce kar kai sallah, da na ce kar kai azumi, ka ce da wuya, akwai zafi, akwai rana, da na ce kar kai kaza, ai ka san ƙarya nake maka, alƙawari na ƙarya ne kuma ka bi ni, alƙawarin Allah shine na gaskiya, ka ƙi bin sa. Don haka fala talumuni walumu anfusakum ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya inni kafartu bima asharaktumuni min qabl. Baran tsiratar da ku ba a yau dai, baran hana ka zuwa wuta ba, ni ma baran hana ni ba, to kai ta kan kowa ta kansa. Haka shedan zai ci. Yadda bai isa ya hana ka zuwa wuta ba, baka isa ka hana shi zuwa wuta ba, to shi ma bai isa ya hana ka zuwa wuta ba, to kai ta kanka. Jama'a, akwai hasaran da tafi wannan? Allah fa ya gaya mana abin da shaidan din zai yi, kuma zai yin. Kar mu shagala, mu bari shaidan ya riboce mu. Allah ka tsare mu da sharrinsa. Allah ta'ala ce to Yahudawa haka suke, sun bata, sannan kuma wa yuriduna an tadillu sabil, suna nan kullum dare da rana so suke yi kuma ku bata daga hanyar Allah, ku ainihin bata kamar yadda suka bata. To wannan shine burinsu, wannan shine target ɗinsu, akai suke kashe dukiyoyinsu, Akai suke ɓata lokutansu, akai suke research dare da rana, akai suke bincike-bincike da duk abin da suke yi, akai suke tsara wato tsare-tsare ya za a yi su ɓatar da al'umma kamar yadda suka ɓata. Allah ka tsare mu da sharrin su. Sai Allah ta'ala ce wallahu a'lam.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Ubangiji ta'ala ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah shine mafi sanin su waɗanne ne maƙiyanku, kuma ya bayyana muku ko bai bayyana mana ba? Allah ya gaya mana maƙiyanmu, don shi yafi sanin mu waye, shi yafi sanin waye maƙiyinka. Kai kanka Allah ya fi ka sanin waye maƙiyinka. Da ka baka da maƙiyi da yafi shaiɗan, baka da maƙiyi da yafi bayahude wanda ya ɓata yake son ya ɓadda kai. Mun fahimta? Shi yasa a ɓangaren abokantaka aka ce ka zaɓi aboki, ka tantance, kar ka kuskura ka zaɓi abokin da zai ɓadda kai daga hanyar Allah. Kar ka kuskura ka yi abokantaka da wanda ba mumini ba. Shi yasa muka ce la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kar ka yi abokantaka sai da mumini. Me yasa? Saboda aboki da kake gani yana da tasiri, yana da tasiri, yana da tasiri ƙwaran gaske a abokan, wato a rayuwarka da ɗabi'arka. Me yasa? Duk wanda aka ce abokinka ne, to kuna tare a wasu lokuta da yawa kenan. Mun fahimta? Ko dai da rana ko da yamma. Duk wanda kuma kake tare da shi ko yaushe, to a je a zo, in mutumin kirki ne, in Allah yadda zaka zama na kirki. In mutumin banza ne, a je a zo, ko baka zama irinsa kai tsaye ba 100% ba, sai ya raba maka wannan irin nashi mummunan ɗabi'a, sai ya raba maka. Mafhum? Sai ya raba maka, saboda a ɗabi'atu tusriqu ɗabi'a, shi ɗabi'a yana sace ɗabi'a. Kana ganin abu tun kana kyama, har ka zo baka kyama, har ka zo kana iya ma aikatawa. Allah ka tsare mu. Da haka dole mutum ya kiyaye. Shi yasa Allah ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah shine mafi sanin waye makiyinka, kuma Allah ya bayyana maka shedan makiyinka ne, in ji Allah, ka kiyaye shi. Ba Yahude makiyinka ne, in ji Allah, kai taka tsantsan da shi. Kar ka ɗauka akwai ranar da za a waye gari wai ba Yahude ya zama masoyinka, kana musulmi, kana amsa sunan musulunci, duk rashin kirkinka a musulman, kar ka ɗauka wai kai daban kake a gun ba Yahude. A'a, in dai sunanka musulmi a gunsa, to lalle kai abun gabansa ne. Mun fahimta? Da ka kai taka tsantsan. Wa kafa billahi waliyan, Allah ya isa majibinci. Wa kafa billahi nasira, Allah ya isa mai taimako. Allah ka zama majibincin al'amuran mu, Allah ka zama mai taimakon mu akan dukkan al'amuran mu. Sai Allah ta'ala ce
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Ubangiji ta'ala ce minal ladina hadu, daga cikin makiyan naku akwai Yahudu ko? Sai Allah ya ce to minal ladina hadu, daga cikin Yahudawa akwai waɗanda yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza kalmomin Allah daga inda suke, suna ƙaurar da su daga inda suke, suna caccanza maganganun Allah kamar yadda suka caccanza maganganun Allah a Injila da Attaura. Aikinsu ne wannan. Duk inda wata magana ta zo ta saba ra'ayinsu ko suka ga za ta toshe musu hanyar abincinsu, sai su musanya ta da wata kalma da za ta je daidai da tsarinsu. Allah ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna, Allah ce kuma suna cewa sami'na wa asaina. Ya daga cikin mugun ɗabi'arsu zaka ji suna cewa sami'na, mun ji, wa asaina, Mun ƙi bi, shine ma'anar magana. Mun ji kam, amma mun ƙi bi. Kenan ba don ba su sani ba ne ba. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana wa manzo sallallahu alaihi wasallam da musulmai, Yahudu ba wai ba su san gaskiyar annabi ba, ba wai ba su san annabin ba ne yasa ba su yi imani da shi ba, a'a, son zuciya ne. Allah ya ce allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Kun ga wanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, wallahi sun san annabi sani fiye da yadda suka san ƴaƴansu da suka haifa. Mun fahimta sifar annabi, alamomi na annabi, inda za a haifi annabi, da irin tsarin da za a haifi annabi da shi, da sunan shi annabin, da garin da za a haife shi, da lokacin, da yanayin ɗabi'unsa, duk sun sani, a littafinsu yana nan. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allah ce wa inna fariqan minhum, wato ba dukansu ba ne, tabbas da yawa wasu daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, sun sani, ba wai ba su sani ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a nan minal ladzina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna, bayan suna musanya kalmomi na daga cikin laifukansu, Allah ce wa yaquluna, kuma suna cewa sami'na wa asaina, mun ji mun kibi, mun ji mun saba, mun ji bara mu yi imani ba, mun ji ba za mu yadda ba, mun ji mun gane mun fahimta haka ne, amma ba za mu bi ba. Wannan shine ɗabi'ar Bayahudi har a yau. Duk mutumin da yake wa gaskiya haka, me sunansa? Bayahude. Ko ba shi Bayahude ba ne a halitta da a ɗabi'a da ake kallonsa. Duk mai ƙin gaskiya ya gane ta amma sai ya ƙi binta, ko ya ƙi ko ya so, me sunansa? Bayahudi. Mun fahimci na jama'a? Daka ashe da yawa cikin mu akwai wanda suke da ɗabi'an Yahudanci ba su sani ba. A ce ma Allah ya ce, sai ka ji kai, wannan ya saba wa al'adan garin ku. Manzon Allah ya ce, wannan ya saba wa ɗabi'ar gidanku yadda ka saba. Ka ji ɗin an tabbatar ma annabin ya faɗa, an tabbatar ma gashi ayan Qur'ani ne, Allah ne ya faɗa, amma saboda son ra'ayi, saboda biyewa abin da zuciyarka take so, sai ka ƙibi. A to shikenan, baka da bambanci da Bayahudi. Allah ka tsare mu da irin wannan. Allah ta'ala ya ce wasma'a ghaira musma'in, sun yi saurara, wato ba saurare mai amfani ba, shine ma'anar wannan. Wa ra'ina, suna cewa ra'ina. Ra'ina wata kalma ce da wato Yahudawa suke amfani da ita mai ma'ana guda biyu, amma su suna nufin ma'ana na zambo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai a farkon karo sun ji Yahudawa suna cewa annabi ra'ina, su ma annabi in ya karanta musu sai su ce masa ra'ina ya Rasulallah. Allah sai ya saukar da aya, Allah ta'ala ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. In annabi ya karanta muku kun ji ya isa, kuna son a dan barku haka sai gobe a ƙara muku, to kar ku ce ra'ina, don ra'ina kalma ce da su Yahudu masu faɗanta take da mummunan ma'ana, kuma hakan suke nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zambo suke nufi da manzon Allah da kalma. Mun fahimta? To ku kar ku ga wa annabi wannan kalma. Allah ta'ala ce suna cewa su ra'ina layyan bi alsinatihim, don layya harshe, don karya harshe, ba don abun da ra'ina na ma'anan ka saurara mana suke nufi ba. A'a, ra'ina ne na zambo. Mun fahimta? Ra'ina ne na mummunan fata suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka hana mumine faɗin wannan kalma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid dini, kaji ko suna karya harshen su ne don su samu damar suka ga annabi da addini. Suna karya wato wannan harshen su ne da wannan kalma ta ra'ina don su yi zambo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala sai ya ce walau annahum qalu sami'na, da dai cewa suka yi mun ji, wa adana, da cewa suka yi mun bi, wasma, da cewa suka yi wanzurna, wato kaɗan saurara mana, lakana khairan lahum, da haka ya fi musu akan irin abin da suke faɗa ɗin nan, wa aqwam, da ya fi daidai, ya fi dacewa. Walakin sai dai wato ainihin tsinuwar ta riga ta me ta tabbata kansu. Walakin la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya riga ya tsine musu saboda wannan kafirci da suke wa Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Da haka fala yu'minuna illa qalila, shi yasa kike samu ba sa imani sai ɗan kaɗan cikin su.
Da yawansu suke kafurcewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Yahudu wannan shine su, wannan shine ɗabi'a su, kuma haka suke. Dukansu ne? A'a, ba dukansu ba ne. Allah ya ce laysu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'ima yataluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati wa ulaika minas salihin. Kaga Allah ya ce akwai nagari cikin su, akwai masu bin Allah, akwai masu imani, akwai masu karanta Qur'ani, akwai masu qiyamul laili, akwai nagartattu. Allah da kansa ya ce nagartattu ne, amma mafi yawan su wannan shine ɗabi'ar su. Shi yasa Allah ce walakin la'anahumullahu bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Allah ka tsare mu da sharrin Yahudawa, ka da ainihin sharrin shaidan gaba ɗaya. Za mu tsaya nan insha Allah sai gobe. Abinda muka faɗi daidai, muka karanta daidai, Allah ba mu lada kai, kure Allah ya gafarta mana.